Illolin da ke tattare da yawan shan sukari. Sukari dai wani sinadari ne da ake amfani da shi wajen sa wa abubuwan sha ko tea zaƙi domin inganta daɗinsu a baki. Gidan talabijin na Kakaki ya gano cewa sukari na iya kasancewa wanda ake samar da shi daga rake irin wanda muke amfani da shi yau da kullum, ko kuma wanda ake haɗa shi a ɗakin bincike, wato chemical sugar, irin wanda ake sawa a lemon kwalba ko na roba, cakuleti da dai sauransu. Wasu daga cikin manyan illolin da yawan shan sukari ke haifarwa sun haɗa da: Na ɗaya, yiwuwar kamuwa da ciwon sukari, type 2 diabetes. Shan sukari da yawa na haifar da turjiyar sinadarin sarrafa sukari a jiki, wato insulin resistance. Hakan na iya haifar da ciwon sukari. Na biyu, matsala ga lafiyar zuciya. Binciken masana ya tabbatar da alaƙa tsakanin samun matsalar ciwon zuciya, hawan jini, kumburin zuciya da yawan shan sukari. Na uku, yana haifar da ciwon haƙora. Ƙwayoyin cutar da ke cikin baki masu haifar da ruɓewa, rami, kogo na rayuwa ne da sukari shi ne abincinsu. Na huɗu, akwai nau'in ciwon daji, cancer, da aka tabbatar da yawan shan sukari na taimakawa wajen gaggauta kamuwa da su. Wannan ya biyo bayan binciken da masana suka yi a kan wasu mutane da ke ɗauke da irin ciwon. Na biyar, matsalar sarrafa sinadarai a jiki, metabolic syndrome. Yawan shan sukari na taimakawa wajen haifar da matsalar sarrafa sinadarai na abinci, wanda hakan ke haifar da bayyanar tumbi. Na shida, shan sukari da yawa na cikin abubuwan da ke iya haifar da haɓaka na jiki, ta wanda hakan na iya haifar da cutar ƙiba. Na bakwai, yawan shan sukari ba bisa ƙa'ida ba na saba wa jiki buƙatar sukari ɗin, wanda hakan na iya sawa mutum zai ji shi wani iri idan bai sha abu mai sukari ba, ko da lemon kwalaba ne. Shan sukari daidai gwargwado baya haifar da waɗannan matsaloli, amma yawan shan sa ko da a lemon kwalba ne da sauran kayan kwalba ko gwangwani na iya haifar da ɗaya daga cikin matsalolin da muka ambata. Masu iya magana sun ce lafiya jari ce, domin sai da ita muke iya aiwatar da abubuwan da muke buƙata. Khadija Bashir Daɓai daga Kakaki TV, aman alkhairi.